الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, kamar yadda aka saba. Yau ne dare wanda ake karatu na Umdatul Ahkam, dare na Juma'a, rana ta Alhamis, kuma kamar yadda muka alƙawallanta da cewa yau za mu ida karatu na Umdatul Ahkam, littafi na Umdatul Ahkam. Yau za a zo ƙarshensa, sai dai wa mata sha'una illa ayyasha Allah. Kasancewar mu yi babban bako, ɗaya daga cikin manyan malumanmu na nan Nijar, a Sheikh Ibrahim Yaqub Abu Ja'far, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddare shi a zawwa gari wannan namu mai albarka. Sai muka yi amfani da wannan damar domin ya tunatar da mu muribatu da zawwarsa, da irin mutane wannan masu albarka, masu alkhairi, zawwarsu su shuɗe, ai sun shammaci mutane. Ƙara su zaka a ƙara fa'idantuwa, a ƙara fa'idantuwa da su. Na Bahaushe, abin nema ne ya samu, abin nema ya samu. Muna neman karatu ruwa jallo, sai gashi Allah ya kawo mana shi. Kaga alhamdulillahi, muna godiya ga Allah da Allah ya kaddare ziyarar malam a cikin wannan gari, kuma insha Allah za mu ga huskan malam ba bako ba ne ga idanunmu. Wannan masallacin ma ya taba muhadara. To kuma al-ma'ruf ne la yu'arraf. Duk mai bibiyar karatuka a cikin kafa ta sadarwa wannan ta zamani ya san malam. Insha Allah, kakin malam ya zo, ya dace mu ribaci wannan lokaci kake ya zo, ko da hadisi guda mu karanta kakin zawon malam. Allah ya kama shi lafiya. A yayin wa musulmi, mu sani wannan rayuwa da muke ba ita ce yau ba, ita ce gobe ba. Zaman mu a cikin wannan rayuwar duniya zama na na abiyo a huci, ba mai dawwama duniya. Wataran sai a ba da labarin ka, ko a ba da labari na, ko a ba da labarin shi, ko a ba da labarin ta. Ta zaka ta yi lokacin ta tahi, ya yi lokacin shi ya tahi. Tunda ko haka ne, ashe lalle ya dace mu shiga taitayin mu, mu lura da kyau a wannan rayuwa da muke rayuwa a kai, menene ya dace mu riƙa gabanin mu barta. Za mu ga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin wasiyoyin da yake yi ga sahabbai, yana jan kunnansu, yana yi musu nasiha cewa mutum ya nemi guzuri, ya shirya haɗuwa ta ga Ubangiji, da ita wannan duniya sai an barta. Kamar yadda ya faɗa ga wani ɗaya daga cikin sahabbansa cikin wasiyar da Annabi ke mai, sai Annabi ya ce mishi: "Igtanim hamsan qabla khamsin." Annabi ya ce ka ribatu Da abubuwa guda biyar gabanin abubuwa guda biyar. Abubuwa guda biyar ka ribace su, ka yi amfani da su, ka morace su gabanin abubuwa guda biyar. Wannan abubuwa guda biyar da annabi ya ce ma wannan sahabi ya ribace su gabanin zawwa abubuwa guda biyar, annabi ya ce shababaka qabla haramika. Annabi ya ce ka ribatu da ƙurciyarka gabanin tsufa ya zo. Duk yadda kake ganin ka saurayi mai jini a jika, wallahi tsufa yana zuwa. In dai ba gajeren rayuwa Allah baka ba, matuƙar dai kana raye ka samu tsawon rayuwa, to tsufa yana tahi. Tsufa yana tahi. Kina a shirya mazawa ta kake ya zo. To wannan ƙuruciya ita ce mataki na farko kake a kai ga tsufa. To sai annabi ya ce ka ribaci wannan ƙuruciyar taka, wannan samartakar taka, annabi ya ce ka ribace ta gabanin tsufa ya zo. To zan ka dibi rayuwar da muke, mutum nawa yake ribatuwa da ƙuruciyarsa? Da yawa shaidan ya rinjaye su, suna amfani da wannan ƙuruciyar tasu, suna amfani da wannan ƙarfin da Allah ya ba su, da fikirar da Allah ya ba su, suna saba ma Allah da ita. Ita ko duk ni'ima wadda Allah yake ma bawa, sai Allah ya tambaye shi akan ta. Ni'ima ta ƙarfi babban ni'ima ce. Ƙarfin da Allah ba, ƙuruciyar da Allah baka. Ka diba wani kaki ya zo duniyan ma Allah ya karɓi rayuwarsa. Wani yana shigowa duniya ko ini ɗaya ba yi, Allah ya karɓi rayuwarsa. Wani ya zaka shi wata ɗaya ko wata biyu, ka ɗauka ma wani shi shekara 5 ko 10, bai samu ƙuruciya ba, bai samu samartaka ba. To ashe samartakan nan, ƙuruciyar tantaka, rahama ce Allah ya gare ka, ta yanda ya baka rayuwa har gashi ka balaga. Kuma ɗaya daga cikin fassarar malumma ina cewa Allah yana yanke hanzari ga dukkanin mutunan da Allah ya bashi rayuwa, da Allah ya ce awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Wasu ce wannan rayuwar da Allah yake nuhi shine Allah ba mutum shekara 18. Shekara 18. To da Allah in mun ɗauki wannan fassara ta sashi daga cikin maluma, shekara 18 Allah ya baka, ashe Allah ya nemta ka. Ya yi ma shekarun da ya kamata ka san girman Ubangijinka. Ya yi ma shekarun da ya kamata ka san mahaliccinka, ka san sanadiyar halitta ka da an kai. To kuma abu na biyu, waje a kumun nazir, mai wa'azi ya zo. Allah ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan shuɗewa annabi Muhammad ga malumma nan suna ta karantar da mu ko da yaushe. To ashe lalle mu ribaci wannan ƙuriciyar tamu, wannan samartakar tamu, mu ribace ta gabanin tsufa ya zo. Abu na biyu annabi ya ce wasihhataka qabla saqamika, lafiyar da Allah baka ribace ta. Allah baka lafiya, ka waiwayo kaga marasa lafiya wanda a kwance asibiti ko ruwa mutum bai bakan shi. Wasu suna gidajensu kwance, amma samu halin akan su likita babu. Jiya gida za a yi ta yinta, cikin gida za a yi ta jiya. Wasu ma ba cikin gari suke, suna can daji, cikin daji, ga rashin lafiya, babu rayuwa ingantacciya, kuma babu wadata wanda za a samu dai a ɗauki ɗawainiyar mutum, babu. To kai ku gashi Allah baka lafiya, sai kana wasa kana sakaci da wannan lafiyar da Allah baka. To lalle mu ribaci wannan lafiyar da Allah ya ba mu gabanin rashin lafiya. Tabewa ne da hasara Ga mutunan da Allah ba shi ƙoshin lafiya, yana ta aikata ma sha'a, sai rashin lafiya to ya taushe shi. Ba mamaki ma rashin lafiya na ajali ne, ba mamaki rashin lafiya na ajali ne. To Allah rashin lafiya na ajali ya tarar da mutum, Allah ya ba shi lafiya shekara 20, 30, 40, 50, 60, duk yana cikin ƙoshin lafiya. Yanzu ga rashin lafiya ya zo, ashe na ajali ne, kuma shine sanadiyyar mutuwa. Da Allah ya ribace lafiyar da Allah ba shi, bai ribace ta. To kaga da a ce ya ribace lafiya ta yi, to ko yana kwance bai iya yin aikin da ya saba yi, sai an rubuta mai lada wurin Allah. Kwanci ne za a yi, yana kwance bai da lafiya, bai iya aikata aikin, amma sai Allah ba shi lada. Saboda me? Wallahu ghaniyyun hamid, Allah mawadaci ne. To amma idan mutum ya sakaci da lafiyar shi, to kuma shikenan, in bai da lafiya ba abin da za a rubuta mai, ƙarshen sai dai ta samu zunubi, saboda bai ribaci lafiyar da Allah ba shi. To lalle mu ribaci lafiyar da Allah ya ba mu gabanin rashin lafiya ya zo. Abu na uku, annabi ya ce wa ghinaka qabla faqrika. Annabi ya ce wadata da Allah baka, ka ribaci wadata da Allah baka. Wallahi wasu suna nan da yawa, Allah ya wadata su, Allah ya ba su kuɗi, amma kuɗin nan suna sarrafa cikin sabon Ubangiji. Babu aikin Allah ga kuɗin da Allah ba su, babu tallafa ma al'umma, balantana tallafa ma addinin su na musulunci. Ga sunan dai, ga kuɗin ba su ribace su ba. Dan abin da an ribata kuɗi, abin da an ribata wadata, shine wadatar da Allah ya baka, ka riƙa sayya ta cikin bauta ga Ubangiji, ka riƙa sayya ta cikin tallafa ma musulmi ƴan uwanka, ka riƙa sayya ta cikin gina rayuwar al'umma da kake tare da su. To wadata ta yi amfani. Dan saboda annabi ya karantar da mu duk dukiyar da Allah ba mutum, abin da wa'an nashi wanda ya ci, wanda ya sa, wanda ya gabatar. Bayan shi baka da komai cikin dukiyar da Allah baka. Duk wadatar da Allah baka, bayan wannan rabo guda uku baka da na huɗu. Abinda ka ci, abin da ka sa, abin da ka gabatar. Annabi ya ce ko abin da ka ci ya riga ya gabata. Yanzu da Allah ko ƙoshinka na ɗazu yanzu ina shi babu shi. Jin daɗin da kai kana cin abinci mai daɗi, wataƙila har rumtsa ido kake yi, kar ya ƙare, kana jin daɗin shi, to yanzu ina daɗin ya ta shi. Haka abin da ka sa, yanzu tufafin da ka tasawa tun tashinka har yanzu nan da kake, da yawa daga cikin tufafin da da idan ka sanya su kana burga kanka, kana ganin lahiya launi, wasu tufafin ma yanzu har ka manta da su, ka manta da su. Wataƙila sai in ka ga wani da irin tufafin nan ka tuna, la, ashe na taɓa irin tufafi kaza, ka manta da su, ko ba haka ba? To sai a bana ƙarshe annabi ya ce abin da ka gabatar, duk abin da ka basuwa daman cikin biyu ne, ko ya zan kayi dan Allah, ladar tana wurin Allah, ko ya zan ka basuwa ba dan Allah ba kuma dai ya tayi bai komowa. Yalla mun fahimta. To shine annabi ya ce cikin dukiyar mutum duka wannan kaso uku ne kawai gare shi, su ɗaya ne kawai, abin da ya ci, abin da ya sa, abin da ya gabata suwa. Duk abin da yake koma bayan shi, annabi ya ce zaka bar shi ne ga magada, zaka bar shi ne baya gare ka. To shi yasa annabi ke karantar da mu nan, annabi ya ce kayi amfani da wadatar da Allah ya baka gabanin talauci, gabanin rishi. Dan saboda da yawa daga cikin mutane wadatar da Allah ya ba su za ta kasance nadama da taɓewa gare su.
Ranar da mutum zai tana dama, ma aghna anni maliya, ga dukiyar amma na cewa bai ga amfaninta ba, ba ta wadatar da shi ba. Kaga bai morace ta ba kenan. Inda ya amfani da shi da ita, da ta wadatar da shi, dan saboda me za ta kai shi aljanna. Yalla mun fahimta. Duk dukiyar ta kai mai ita aljanna, kai wannan dukiyar ta wadatar da shi. Amma duk dukiyar da mai ita zai koma zargin kai ne, ya laita haka na talqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Allah ba shi dukiyar ba ta wadatar da shi ba. Dama Allah ba shi damar, duka wannan damar ta kubci. Kaga sabbatu kawai zai ta yi. Kai tsaye sai Allah ya ce khuzuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu innahu kana la yu'minu billahi al'azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Allah ka kare mu. To shine annabi ya ce lalle ka moraci dukiyar da Allah baka qabla faqarika, gabanin rishi. Ya ce qabla faqarika, duk yanda mutum yake ha, duk yanda mutum yake da ya mutu ya zama buƙaci, ya zama buƙaci. Dan abin da kake makan kana zuwa ai maka. Abu na huɗu, annabi ya ce wa faraghaka qabla shughulika. Karibatu damar da Allah baka, faragh, ka samu dama kana iya kai kaza, Allah ya baka iko, ya baka dama, to karibaci wannan damar da Allah ya baka qabla shughalika, gabanin rashin dama ta zo. Dan wallahi akwai lokacin da abin da ka saba yi kai, abuwa su shagaltar da kai, abuwa su yi ma yawa, baka ma samu dama ka yi su. To annabi ya ce kowane daga cikin mu ya ribaci wannan damar da Allah ya bashi gabanin rashin damar yanzu. Rashin damar zai zo. Duk wanda Allah ba shekaru da yawa, ya bashi abubuwa na yi da yawa, zai shagaltu da wasu abubuwa. Hayaniyar duniyar ma sai ta shagaltar da kai da abin da kake aikatawa. Wata ko kana son kai wani abu baka iyawa, saboda mi? Babu damar, saboda kana cikin wani hali wanda ba ka san yadda za ka yi ba. To annabi ya ce kowane mu lalle ya ribati damar da Allah bashi gabanin rashin damar ya zo, gabanin rashin damar ya zo. Ai shine annabi ya ce duk wannan abubuwa ne wanda da yawa daga cikin mutane suke sakaci da su. Kaga fara samun dama, wallahi duk wanda Allah ba dama, da wuya a ba mutum samun dama karo biyu. In ga ka samu damar ka aikata alkhairi, to ka ribaci wannan lokacin naka, kar ka bari damar ta kumce maka. Da akwai lokacin za ka neman ta babu ta. To annabi ya ce lalle mu ribaci damar da Allah ba mu gabanin rashin damar ya zo. Mu ribaci lokutan mu kenan. Dan saboda in gaji an ce damar da Allah baka shine lokacin da Allah baka. Ka diba kimar lokaci malam, ka diba tsadar lokaci. Wallahi dan adam bai san lokacin da Allah ya bashi ba yana da tsada, yana da kima, sai lokacin da an zo karɓar rayuwarsa. Musamman ga wanda ya sakaci, ga wanda ya sakaci. Allah ya ba shekara 20, 30, 40, 50, 60 ko sama ga haka, sai ka ga gashi wai yana neman a bashi koda ‘yan muntuka ne kaɗan ne, koda muntuka ne kaɗan ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin. Wadi ila ajalin qaribin, dan lokaci yake so a bashi kaɗan ne. Dan ya ce lokaci kaɗan ne, ko abin da bai kai awa ba, ko abin da bai kai rabin awa ba, ko abin da bai kai minti 20 ba, ko abin da bai kai minti 10 ba, ko abin da bai kai minti 5 ba. Wai ajalin qaribi yake so. To idan aka bashi miza shi ce fa asaddaka, wai sai ta yin sadaka. Kaga dukiyar an bashi damar, an bashi bai amfani da ita ba. Wa akun min salihin, ya ce kuma zan zama cikin salihan bayu. Sai Allah ya ce walay yu'akhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta marai yayin da ajalin ta ya zo.
Dukkanin rai. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza ja'a ajaluha. Kowace irin rai, ta mutunan kirki, ta mutunan banza, in lokaci ya zo shikenan. Duk imaninka in lokaci ta ya za ka yi. Haka da rashin imanin mutum in lokaci ta ya za shi. Ba a jinkirta mutum saboda yana mutumin kirki ya ɗauko ayyukan alkhairi a ce a bar shi sha'ida. Haka ba a gaggauta karɓar rayuwar mutum dai yana mutumin banza, yana tabbatar da mutane ko yana ta gina wurin wasanni, wurin shirme, sai lokacin shi. Ta yanda ba a ƙara ma haka jinkirin ba za a yi ba. Ran kowa. To shi yasa ake son mu ribaci wannan rayuwar da Allah ya ba mu, mu ribaci wannan damar da Allah ya ba mu gabanin rashin dama ya zo. Shi yasa saboda ƙimar lokaci Allah ya rantsuwa da shi. Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ya ce wal asr, ina rantsuwa da zamani ko ina rantsuwa da lokaci. Duka dai lokaci ne Allah ya rantsuwa da shi saboda kimarsa. Saboda duk abin da kun ga ana yi duniyan nan da abin da an kai da wanda za a yi nan gaba, me yake sa a yi shi? Lokaci. Lokaci zawon lokaci ne sai a yi shi. Duk abin da kaga a yi lokaci ne yanzu zaka an ka yi shi. Duk abin da kaga kuma ya huce lokaci ne ya tafi da shi. Ko ba haka ba? Duk abin da za a yi lokaci ne da zauwa da shi. Ashe duka duniyan nan ci gaba da faɗuwa da samun riba da faɗuwa da cin nasara da rashin cin nasara duka lokaci ke zauwa da shi. Akwai lokutan cin nasara, akwai lokutan da kuma ba za a samu cin nasara ba. Kaga duka lokaci ne dai. To saboda ƙimar lokaci Allah ya rantsuwa da shi. Innal insana lafi khusr. Bayan Allah ya rantsuwa da lokaci, Allah ya ce ɗan adam yana cikin hasara. Ɗan adam yana cikin hasara, ma'ana wanda ya sakaci da lokacinsa yana cikin hasara. Sai Allah ya istithna'i, Allah ya ce illal ladhina amanu, in banda masu imani. Masu imani kam su ba su daga cikin hasara, babu cikin hasara. Allah ka sa mu na ciki. Wa amilu salihati, masu aikata aikin ƙwarai, wanda sun ribata lokacinsu, lokacin da Allah ba su, ba su sakaci da shi ba. Saboda duk lokacin da ya zo malam, yanzu kun tun keto alfijiri har faɗuwar rana, shi ake kira ini, kuma ya gabata. To yanzu duk abin da mun kai cikin inin nan ya tahi, ya tahi, baya komowa. Abin da mun gabatar ya tahi, in alkhairi da in sharri da duka dai ya tahi. Kuma duk irin da ya tahi sai ya kawo mu bawa shaida gaban Allah. Nan na matsalar take ga masu aikata tabargaza ko? Dan saboda sai ya kafa musu shaida. To yanzu gashi muna cikin dare, tun faduwar rana har yanzu nan da muke, shi ma hakketo alfijiri, tun muna cikin dare. Mu ribaci dare yanda mun ka ribaci ini, mu ribaci dare. Kuma shine mai hankali, mai hankali shine mai ribatar lokutansa. Mai hankali shine kuma mai ƙididdiga ayyukan da aikata. Lalle ya dace duk abubuwan da muka ta aikatawa mu riƙa ƙididdiga, ni mun ka aikata tun hito keto alfijiri har faɗuwar rana, ni mun ka aikata. To yanzu nan shigowar dare har yanzu nan da muke, kun mi mun ka aikata. To mai hankali, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine mai maka ne hisabi. Mai kayan hankali, man dana nafsahu, alkayyisu man dana nafsahu. Annabi ya ce mai kayan hankali shine mai maka ne hisabi. Umar ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Umar ya ce ku mu kawo ku hisabi tun gaba na ayi muku. Kowane idan ya tsaya ya karatun ta natsu, yana iya gane abin da ya aikata cikin inin nan, cikin daren nan ma yana iya gane abin da ya aikata. To Umar ya ce wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum, ko auna ayyukan tun gaba na auna muku. Yanzu wanda ya tsaya ya aza akan sakeli, awoyin shi wanda sun ka ta cikin alkhairi da awoyi nai wanda sun ta yi zero, yana iya lisawa. Mun fahimta ko? To kaga kamar shi ya auna, ko ne ya auna ayyukansa tun gaba na auna misa. To.
To ashe lalle mu ribaci lokutan mu bayan Allah. Lalle mu ribaci lokutan mu. Shine annabi ke karantar da wannan sahabi. Annabi ya ce lalle ka ribaci damar da Allah baka gabanin rashin dama ya zo. Abu na uku, annabi ya ce wa hayataka qabla mautika. Annabi ya ce da kuma rayuwarka gabanin mutuwarka. Da rayuwarka gabanin mutuwarka. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Bahaushe ya ce abin nema ya samu. Muna ta neman karatu, yau Allah ya kawo mana karatu. Na ba'adare ko na ba'are? Ba na ba'adare ba ko? Na ba'adare ga cewa da banza. A to ba na ba'adare ba ne. Na ba'are na. Rahama Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yau Allah ya kaddari ziyarar malan. Kamar yadda bayani ya gabata, malan dai ba bakon mu ba ne. Al-ma'ruf ne la yu'arraf. Suna daga cikin malumman da muke alfahari da su, masu nunna mutane ga ubangijin da ya halicce su, masu haɗa mutane ga ubangijin da ya halicce su. Alhamdulillah da wannan ziyara ta malan, Allah ya saka da alkhairi. Bayanin malan da ya gabata cikin muqaddimar karatunmu, yanzu insha Allah sai mu saurar malan abin da ya sawaka tare da gajeren lokacin nan, insha Allah za mu fa'idantu da abin da malam zai karantar da mu. Malam, faddal insha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da haɗuwa a wannan majalisi wanda yake wannan gari na Tawa a jamhuriyar Niger. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya saka ma malam da alkhairi da kuma dukkan ƴan uwa da suke a wannan wuri wanda suke taruwa lokaci zuwa lokaci domin gabatar da karatuttuka da amfana da su. Lura da cewa majalisin asulin shi na karatu ne, za mu tunatar da juna game da nau'ukan amfanin da ke ciki irin waɗannan majalisai na neman ilimi da karatu. Abu na farko, yan uwa musulmai, kun san da cewa mun zo duniyan nan ne saboda wata manuwa da Allah ya shimfiɗa, wanda wannan manuwar ita ce ifradullahi bil ibada, kaɗaita Allah da bauta. Allah ya gaya a Qur'ani yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljannu da mutane ba saboda wani abu face dan kawai su bauta ni. Wannan duniyar da duk abin da ke cikinta da Allah ya shimfiɗa saboda tabbatar da wannan manuwar Allah ya haka. Saboda ita wannan manuwar ce Allah madaukakin sarki ya halicci gidan aljanna, ya halicci gidan wuta, ya turo annabawa da manzanni, ya saukar da littattafai don mu bauta mishi, wanda bayan wannan bautar da ibadar akwai sakamako. In ma mutum ya je gidan aljanna ko kuma mutum ya je ɗaya gidan wanda duk wani musulmi na gari baya fatan zuwan shi. To ita wannan ibada ɗin ba za ta iya yiwuwa ba ka bauta ma Allah bisa kan tsarin da shi Allah yake so, dole sai ka nemi fahimtar ibadan nan da iliminta. Wanda idan muka ɗauki tauhidi, wanda shi ne mafi girman abin da akwai a cikin addini, wanda akan shi komai yake ginuwa, kamin Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kalmar tauhidi a Ƙur'ani, ya buɗe bayaninta ne da cewa a nemi iliminta da saninta. Fa'lam annahu la ilaha illallah, ka sani Cewa ba wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai dai Allah shi kare. Wannan kalmar shahada din ta la ilaha illallah tana buƙatar al-ilm, tana buƙatar ilimi. Dan kalmar la ilaha illallah kana buƙatar ka san ma'anarta, mi ma take nuhi. Kana buƙatar ka san sharuɗanta wanda sai an cika su sannan take inganta. Kana buƙatar ka san ababen da ke warware ta su lalata ta don kada ka afka musu. Sannan kana da buƙatar ka san abubuwan da ke kamata cikas su raunana ta ko da ku ba su lalata ta ba. Kenan ba a ibada da jahilci, ba a bautar Allah da jahilci. Haka in ka ɗauki abu na biyu bayan tauhidi wanda ke komai girma, ita ce sallah. Sallah saboda muhimmancinta da girmanta, Annabi alaihi salatu wassalam, game da hadisi ya zuwa Sahihul Bukhari, sai da ya hau kan mimbari ya yi masahabbai sallah, suka ga yadda yake sallah, ya ce na yi wannan ne don ku yi kwaikwayo da ni, sannan don ku samu ilimi da fahimta game da sallah. Ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli, ku je ku rinka sallah irin yadda kuka ga na muku wannan sallah ne. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam da Allah ya umarnin ayi sallah cikin Qur'ani bai bar mutane haka ba, sai da ya tashi ya ba su ilimi kan sallah, ya nuna musu ita aikace, ya hau mimbari ya ce don ku san yadda ake yin wannan sallah. Ashe kaga dole ita ma sai da ilimi. Shi yasa al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito hadisi daga Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Ya zo irin haka masallaci ya ga wani dattijo yana irin sallan nan da aka sani wadda ba ta da kyau. Ya ce mishi, dattijo, wannan sallar za ka ba ta nan gai, kuma da za ka mutu akan wannan, da ka mutu kan wata hanya ta daban wadda ba hanyar Annabi ba alaihi salatu wassalam. Ya ce, ɗana, ya za ka gai haka bayan na shekara 40 ina yin wannan sallar? Ya ce, wallahi da ka mutu ko da ka mutu kan hanyar da ba ta Annabi ba alaihi salatu wassalam, saboda mu mun zauna gaban shi, mun koyi sallah gurin shi, ba haka yake sallah. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam saboda ƙoƙarin ilmantar da sahabbai su samu ilimi game da ibadarsu, ko da zaune yake a masallaci ya ga wani yayi kuskure, za ga ya gyara. Kun san kissar wannan sahabin Khallad ibn Rafi' az-Zuraqi, wanda ya zo yayi sallah ya muna na sallah, ya zo yayi ma Annabi alaihi salatu wassalam sallama, Annabi ya ce je kai sallah ka sake, ba kai sallah ba. Aka yi haka har so uku, sannan ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ka koya min yadda ake yin sallah dan ban iya wata wadda ba wannan ba. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya gwada mishi yadda ake yin sallah. To kaga ita ma sallah tana buƙatar ilimi kenan. To haka sauran sassan lamurran addini, azumi, hajji, zakka da sauran ibadodi da musulmi yake. So da yawa za ku ji malamai in suna bayani sukan ce muku neman ilimin addini farilla ne. Wannan malamai sukan gaishe ko da yaushe. To sai dai mutum kakan ji a ranka cewa kamar ba a nan ga fahimtar abin da malamai ke nufi. Saboda in ana ga fahimta, me yasa ba kowa yake zuwa karatu ba har yanzu? Saboda kun ga ai sallah da mutane suka fahimci cewa dole fa sai an yi ta, mutane na zuwa masallaci. Adadin masallata linkin balinki ne na adadin masu karatu. Ashe kaga ɓangaren karatun ko dai ya zamanto ba a fahimci abin da ake nuhi ba, ko an fahimta amma ba a nan ga aiki da abin da aka fahimta ne. To abin da malamai suke nuhi da wannan magana, irin yadda ka san yin sallah dole ne, to haka neman ilimi ma yake dole. Irin yadda ka san da zaka taso ranar tashin kiyama baka yi sallah ba, dalilin wannan za a iya yi maka azaba ka je huta. To haka ne in ka zauna baka nemi ilimin addini, za a sa ka zunubi, za a iya maka azaba sanadiyar wannan wajibin wanda kai saka ci gaba da shi.
Rishin wannan neman ilimin shi yasa kake ganin mafi yawan ibadun da ake yi, duk da ana yin su kullum, za ga mutane na da kurakurai a ciki. Da malami zai zauna yayi bayanin yadda ake siffar arwalla irin ta Annabi alaihi salatu wassalam wadda ta zo a sunna, sai kaga mutane da yawa suna ganin cewa ai ya ga waɗansu ababe wanda baki ne ba su san su ba. Da za a yi bayanin siffar yadda ake sallah, za ga mutane, za ga da yawa za su ga cewa suna da kurakurai. Da za ka dakatar da mutane kan Fatiha, ka ce kowa ya karanta alhamdu, da za ka ga da yawa daga cikin mutane ba za su tsira ba. Saboda me? Ana sakaci da ilimin addini. Ilimin addini dole ne, farilla ne. Duk abin da yake farilla a kanka, to ilimin shi shi ma farilla ne a kanka. Amma da yawa za ka ga mun koyi arwalla ne saboda mun ga kawai ana yi, ba a hannun malamai muke koyo ba. Muna yin sallah ne saboda kawai kaga an zo an yi kabbara, an yi suwa, ana duka, ana tashi, kai ma ka shiga. Da haka muke koyon sallah. Da haka sai ya zamanto akwai kurakurai da yawa a cikin ibadu. Da haka wallahi yan uwa musulmai, dole mu baiwa addinin mu lokaci irin yadda muka baiwa rayuwar mu lokaci. Kowa daga cikin mu yana da lokacin da ya ware wanda yake zuwa ya nemi abin da zai inganta rayuwar shi, wanda wannan ba haramun ba ne. To amma ko ka ware ma addinin ka lokaci domin samun fahimtar shi? Shi yasa malamai sukan ce idan mutum kai kuskure a addini ko ka samu zamiya a addini, ana baka uzuri da jahilci a lokacin da kana wurin da babu ilimi. Ma'ana yanzu wanda yake irin guraren nan da malamai ke karantar da addini, sai kai zaman ka baka iya sallah ba. To duk kuskuren da aka samu a cikin sallah, tunda baka nan ga zuwa neman ilimin ta ne, gobe lahira za a caje ka kan shi. Baka da uzuri. Saboda me? Ga taskar ilimin, ga gadon Annabi alaihi salatu wassalam, malamai na rabo, kai zaman ka baka zo ba. Amma wanda yake cikin neman ilimi da ƙoƙarin binciken shi da halartar majalisan karatu, wannan in aka wayi gari ya mutu bai kai ga wata matsala ba, ko bai gama fahimtar ta ba, ko ya jahilce ta, wannan za a bashi uzuri, saboda yana kan hanyar nema, bai kai ga abun bai. Amma kai da ka koma gehe, baka da uzuri wallahi. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito, wata rana yake ce masa habban shi, da yake sahabbai daga cikin su akwai 'yan kasuwa da yawa, da abubuwan da suka yi yawa a cikin sahabbai ɓangaruruwa ne guda biyu, 'yan kasuwa da manoma. Sai annabi yake buga musu misali da yaran da 'yan kasuwa ke fahimta. Yace daga cikin kuwa yake so ya je Buthan da sahe, ya je ya kasuwanci, ya yi hada-hada, da ya dawo da marece, ya dawo da ribar raƙumi ɗaya, wanda a wancan lokacin ƙololuwar abun hawa mafi tsada shine raƙumi. Kamar a yau ne ka gayi sunan wata mota mai tsada a idon mutane, ka ce wa yake son gobe da sahe ya je kasuwa ya maraito da irin ta gida. Sahabbai suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, dukkan mu muna son wannan. Sai ce to ɗayan ku yanzu ba zai je masallaci ba a koya mai aya ɗaya, wanda wannan aya ɗaya da za a koya mai ta yi mishi alkhairin ya ciyo ribar wannan raƙon. Aya biyu da zai koya ta yi mishi alkhairi a wurin Allah sama da wannan raƙumma biyu da zai ciyo a kasuwa. Aya uku da zai koya ta yi mishi alkhairi sama da raƙumi uku da zai samu. Me yasa annabi yake wannan magana alaihi salatu wassalam? Saboda kwadaitar da sahabbai dan su je su nemi ilimin addinin su. Jahiltar ilimin addini yana daga cikin hatsarin da zai jefa ka ka jima kana yin ibada ashe ba ta nan gari baka sani. Shi yasa cikin Qur'ani Allah madaukakin sarki ya ga labarin waɗansu mutanen da sun yi aiki tukuru, sun wahala, amma kuma ba sakamako a wajen Allah. Allah ya ce amilatun nasiba.
Sun yi aikin, aiki na ainihin aiki, amma nasiba, wahalallu ne kawai, cikin wahala kawai suka yi aikin, babu sakamako a gurin Allah. Ko dai saboda sun yi aikin saboda bid'a ne, ko sun yi shi bai dace da karantarwar annabi ba alaihi salatu wassalam, ko sun yi shi bisa kan jahilci. Zaka zo ran tashin kiyama kana tsammanin ka tara wani abu, shi baka tara komai ba. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Sai abubuwa su bayyana gare ka wanda ba su kake tsammanin ka isko ba. Saboda me? Ka zauna da jahilcin addini. Ilimin addini neman shi bai buƙatar, tunda ba ɗalibin ilimi kake da malanta ce aikinka ba, bai buƙatar kullum sai ka je makaranta ba, wannan ake nufi. Amma lalle ya zamanto ka ware wani lokaci, ko da so biyu ko so uku ko sama da haka ko ƙasa da haka, wanda za ka je don ka nemi fahimtar addininka. Don duk abin da kake shagaltuwa da shi a nan wallahi yana da ƙarshe. Abu na ƙarshe gare ka wanda shine mafita gare ka shine addinin nan. Idan ka tozartar da shi a nan, to in ka shiga kabari wallahi ba zai umfane ka ba. Annabi alaihi salatu wassalam daga cikin kwadaitarwar da ya game da halartar majalisai na karatu na ilimi, yake ce masahabbai, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. A hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito daga Abu Huraira, ya ce mutane ba za su taba taruwa ba a cikin wani daki daga dakunan Allah, yatuluna kitab Allah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna ƙoƙarin bitar Qur'ani da fahimtar da junansu game da wannan Alqur'ani. Sai annabi ya ce illa nazalat alaihimus sakina, sai Allah ya saukar musu da natsuwa. Yanzu a nan alhamdulillah za ku ga dukkan ku a natsa kuke, saboda me? Ana karanta maganganun Allah madaukakin sarki, ana karanta maganganun annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa annabi alaihi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki yake cewa allazina amanu wa taqma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Wayanda suka yi imani, masu imani, masu jin tsoron Allah, waɗanda zaka same su taqma'innu qulubuhum, zukatansu na samun natsuwa da kwanciyar hankali da ambaton Allah. Inda duk ake karanta Qur'ani ko ake karanta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka suna samun natsuwa, suna samun kwanciyar hankali. Wannan daga cikin albarkar da ake samu kenan a wajen me? A wajen karatuka na addini. Da zaka zo wajajen kaɗe-kaɗe da raye-raye, ba kai suka yi gyangyaɗi ba. Duk inda kaga mutum ya ɗan angashe, to akwai alamun ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. Inda duk adda hayaniya ko rigima ko fitina, to kwana bai gitto mai idonka. Shi yasa illa nazalat alaihimu as-sakina, sai ya ce wa haffat humul malaika, mala'iku za su kewaye su. A wata riwayar annabi alaihi salatu wassalam a wani hadisin na daban yake cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ard. Allah yana da waɗansu mala'iku wanda aikin su ne yawo suke suna zagayawa a doron ƙasa, suna bincike ina ake karatu, ina ake ambaton Allah, ina ake fassara Qur'ani, ina ake bitar Qur'ani, ina ake baiwa juna ilimi. Abinda suke nema kenan. To haka da sun zo sun isko majalisan karatu, majalisai na ilimi, majalisi na ambaton Allah, to sai su ce ma junansu ku dakata, abin nema ya samu. Da haka mala'iku za su zagaye waɗannan masu ambaton Allah. Wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku za su kewaye su. Sannan babbar garabasar da ke biyo ma wannan kuma, wa ghashiyatuhumur rahma, rahmar Allah za ta lulluɓe su. Wato duk wanda yake halartar wurin ilimi da karatu, kana cikin bigire ne wanda yake cike da rahamar Allah madaukakin sarki. Dukkan mu nan ko muna neman rahamar Allah. Dan aljanna ma ba za ka shiga ba sai ka samu rahamar Allah. Nabi alaihi salatu wassalam ya gai a hadisi al-Imam Muslim yake cewa ba wani daga cikin ku wanda aikin shi kadai zai shigar da shi aljanna, sai dai Allah ya lulluɓe mutum da rahamar shi. To daga cikin wuraren samun rahamar akwai halartar wuraren karatu. Sannan gara basar da ke bi ma wannan baya, mai biyo ma wannan wanda ake samu dan halartar ilimi da karatu, shine wa zakarahumullahu fi man inda. Allah zai ambace ka, wato zai yabe ka, zai jinjina maka cikin mala'iku. A waccan riwayar ko a wancan hadisi sai annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, idan aka gama majalisin karatu, mala'iku za su tashi su koma. Allah zai tambaye su game da bayin shi tare da cewa ya yi su sanin abin da ya faru. Su ce mun isko bayinka a wuri kaza suna ambato, suna me ya tara su? Ba abin da ya tara su Allah sai ambatonka, sai ƙoƙarin sanin addininka, sai ƙoƙarin fahimtar ibada. To Allah madaukakin sarki kamin waɗannan bayin su tashi daga wannan wurin sai ya sanya mala'iku su zama shaidu cewa dukkan su gaba ɗaya ya gafarta musu. A duniya ina za ka samu wannan darajar? A wani wuri za ka je ka zauna ka samu irin wannan falalar wadda ba wurin karatu ba da neman fahimtar ilimin addini? Shi yasa wata rana Abu Huraira radiyallahu an ya shigo kasuwa, isko ana ta ciwa-ciwa, wannan ya saye, wannan ya sayar, wannan ya karɓa, wannan ya bayar. Yace jama'a me ya same ku? Kuna nan kun taru, ga gadon annabi ce ana rabuwa a masallaci. Ka san dan kasuwa da son kuɗi, ya ji ana rabon gado, mutane sai suka dankara da gudu. Da suka zo suka ga masallaci ba wani kuɗi da ake rabo, suka dawo suka ce ya Aba Huraira, ka ce ana rabon gado na manzo Allah alaihi salatu wassalam, mun zo ya ce ba ku isko malamai a majalisi ba suna karantarwa, suna ba da ilimi, suna faɗakarwa? Yace fa zaka mirasul anbiya, wannan shine gadon annabawa. Shi yasa annabi alaihi salatu wassalam yake cewa a hadith al-Imam Abu Dawud, ya ce al-ulama warathatul anbiya, malamai magadan annabawa ne. Wa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhama, annaba ba su bar gadon dinari ko na dirhami ba. Wa innama warathatul ilm, sun gadar ma mutane ne da ilimi. Faman akhadha bihi akhadha bi hazzin wafir, wanda duk yayi riko da ilimi ya samu rabo mai girma. Da haka mu rinka halartar majalisan malamai inda suke karatuttuka, mu rinka bibiyar su duk abin da kake. Darasi ne ake so ɗaya a sati a masallaci, kar ka yadda ya kubuce ma. Ka sanya shi cikin ajandarka, irin yadda in ka tashi da sahe ka san yau ina da kaza da kaza da kaza, to daga ciki akwai halartar karatu. Irin yadda in ka zo shiga kwana zaka ce gobe idan Allah ya kai mu zan yi kaza da kaza, to ya zama a cikin ajandarka akwai halartar majalisan karatu. Allah kadai ya san iyakacin alkhairan da zaka samu. Daga ciki Allah zai yabe ka, daga ciki Allah zai gafarta maka. Sai annabi ya yake cewa wa man batta'a bihi amalu lam yusri' bihi nasabu. Wanda duk aikin ka ya maida ka baya ya jinkirtar da kai, to dangantakar ka ba za ta gaggautar da kai da shigar da kai a ciki ba. Da haka wannan yana daga cikin alheran da ake samu a majalisan ilimi. Daga cikin alhera akwai samun sanin Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki Ubangiji ne da ya halicce ka, wanda duk rai lahiyayye, zuciya mai rai tana shauƙin sanin ubangijin da ya halicce ta. To ina zaka sanin Allah? A nan duniya ne ba za ka gan shi ba. Da annabi alaihi salatu wassalam ya gai ya ce ku sani da cewa ba za ku ga Ubangijinku ba hatta ta mutu har sai kun rasu. Da haka ba za ga Allah a duniya ba. To amma kuma ana buƙatar ka san Allah. Zuciyarka, ruhinka yana shauƙin sanin Allah. Da me za ka san Allah? Bi asma'ihi wa sifatihi. Ana sanin Allah ne da sunayen shi. Ana sanin Allah ne da sifofin shi. Ta'arrafa ar-rabb li'ibadihi ko ila ibadihi bi asma'ihi wa sifatihi. Allah ya sanar da kanshi ne ga bayin shi ta hanyar siffofin shi da sunayen shi da ayyukan da yake aikatawa. Halittar da yake yi, sammai da kasai, zaka kalle su ka samu darasi, ka samu ilimi. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar, har zuwa ƙarshen ayar, la ayatin li ulil albab. Akwai ayoyi a ciki ga masu hankali wanda ke nuna musu akwai Allah, Ubangiji ne mai girma, yana da iko, yana da ilimi, yana da kudura, yana da hikima. To haka sunayen shi, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyaukyawa wanda in ma za ka yi addu'a ka rinka tawassuli da waɗannan sunaye.
Sannan Allah yana da siffofi maɗaukaka. Shi yasa suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allah ya saukar da ita tana bayanin siffofin shi. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To duk waɗannan ababen ba za ka san su sai ka zo makaranta. Bai ishe ka aibi ba a ce ka jahilci ubangijin da ya halicce ka. Shi yasa ai al-allama Muhammad ibn Abdul Wahhab a farkon usulul thalatha ya ce i'lam rahimakallah, ka sani ya kai mai karatun wannan littafi da saurare, Allah ya maka rahama, Allah ya ji kanka. Annahu yajibu alaina, cewa dole ne, wajibi ne akan mu, ta'allumu arba'i masaila, mu san ilimin matsaloli guda huɗu. Na farko sai ya ce al-ilm, ka samu ilimi. Me ya ilimin nan? Yace ma'rifatullah, sanin Allah. Kana buƙatar ka san Allah, sai ka je ka nemi ilimin sanin Allah. Dan duk wanda ya san Allah, gwargwadon yadda ka san Allah, gwargwadon yadda kake girmama shi. Gwargwadon yadda ka san Allah, gwargwadon yadda kake mishi biyayya. Gwargwadon yadda ka san Allah, gwargwadon yadda kake mishi biyayya. Shi za ka ga wanda ya san Allah, zuciyar shi ta natsu da imani, baya iya aikata waɗansu ababen da wanda bai da wannan ilimin zai aikata. Ai ko a rayuwa kana girmama abu ne da gwargwadon yadda ka san shi. Yanzu bari mu ɗauki misali da abubuwan da suka yi yawo a hannun mu, ɗauki waya. In ka zo ka samu mutumin ƙauye wanda bai san wani abu iPhone, bai bambanta iPhone da wanda kuke ce ma Android ko sauransu, ko waɗannan 'yan China na jika uku, ko bai san bambancin su ba. Shi dai abin da ya sani waya ana danna lamba a buga a kira a biya buƙata, bakin ta kenan. In ka zo ka aje mai iPhone, babbar waya ce, ka aje mai wannan 'yan 700, a wajen shi ta yi ma ya ɗauki ƙaramar ya barta saboda ya ga ta hirke ta yi. Amma ga wanda ya san mecece iPhone, menene amfaninta da fa'idodinta, zai yi kimanta ta saboda wancan da bai santa ba. To walillahi al-masalul a'la. Allah shi yake da misali mafi ɗaukaka. Duk wanda bai san Allah bai iya girmama Allah. Me yasa kuka ji a Qur'ani Allah ya ce waɗanda suka yi kowa jin tsoron shi shine malamai? Saboda su suka yi kowa sanin Allah. Sun san sunayen shi, sun san siffofin shi, sun san girman shi. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kadai waɗanda suke jin tsoron Allah, tsoron Allah da haƙiƙa, su ne wanda suke da ilimi game da Allah. Sun san shi, siffofin shi, sunayen shi, da abin da ya kama da wannan. Da haka daga cikin amfanin da zaka samu a gurin malamai, za su sanar da kai wane ne Allah. Sannan abu na biyu, za su sanar da kai wane ne Annabi alaihi salatu wassalam. Me yasa kuke ganin idan aka zagi Annabi alaihi salatu wassalam musulmi bai ji bai gani? Saboda ya san wane ne Annabi, ya san waye Annabi, ya san girman shi, ya san matsayin shi a gurin Allah, ya san matsayin shi a cikin annabawa. Shi yasa bai shi bai gani in yaji an shiga hurumin shi. Amma wanda bai san Annabi ba, har cikin musulmai wanda bai yi zurhi ba a wajen sanin Annabi alaihi salatu wassalam, zaka je yana irin waɗannan maganganu, ce to abin nan da ya riga ya faru, kawai a haƙura. Eh, da kahiri dai kahiri na dama bai shin ya dawo, saboda bai san girma Annabi ba. Me yasa bai san girma Annabi ba? Bai je ya zauna gaban malamai ya koyi tarihin Annabi alaihi salatu wassalam, ya san menene haƙoƙin da Annabi yake. Annabi yana bin shi haƙoƙi, dukkan mu da Annabi yana bin mu haƙoƙi. Amma ina muke san waɗannan haƙoƙi? Sai mun zo makaranta, sai muna halartar majalisan malamai. Su ne za su gaya mana wane ne Annabi alaihi salatu wassalam, meye rukunnan imani da shi a matsayin shi na manzo, menene ladabin da ya kamata a yi ma Annabi alaihi salatu wassalam, me haƙoƙin da ya kamata a baiwa Annabi alaihi salatu wassalam. Haka in kuka ɗauki ɓangaren zamantakewarmu da mu'amalarmu, iyayenka, ba mai girmama iyaye kamar wanda yake da ilimin girmansu a addini. Saboda me? Ya san da Allah ya gai a yi musu biyayya, Allah ya yi tanadin azaba da uquba ga waɗanda suke sakaci game da iyaye. Yaushe zaka san kimar waɗannan iyaye in baka je kai karatu ba, karatu wanda zaka samu ilimi na hakika? Ko a rayuwar zamantakewar aure, wallahi yana daga cikin abubuwan da ke sa kuke ganin aurarraki ba su nan ga zama, akwai daga ciki akwai matsalar jahilci. Saboda in ka kasa rayuwar aure gaba ɗayanta gida uku ne. A ɓangare ɗaya akwai miji wanda yana da haƙoƙi da Allah ya bashi, wanda dole matan nan ta bashi su. Ɓangare na biyu akwai mata wadda tana da haƙoƙi da Allah ya bata, wanda dole akan namiji ya tsayu da su. Shi yasa Allah ya ga ya ce wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja. Mata suna da kwatankwacin irin haƙoƙin da yake a kansu, sai dai maza suna da ƙarin daraja ɗoriya akan mata. Ɓangare na uku shine me? Akwai haƙoƙin da tsakiya ne suke, wato da mata da miji suna tarayya a kansu. To wanda bai da ilimi game da wannan, baka zo makaranta gaban malamai aka ilmantar da kai ba, kamin kai aure ya kamata ka san dokokin shi, ka samu ilimi game da zamantakewar aure. In baka je ka koya gurin malamai ba, to za a yi ta kwafsawa ne. Shi yasa zaka ga auren da bai wuce sati ɗaya ba ya mutu, wani auren wata guda, wani auren shekara ɗaya. A waɗansu yankuna na biranen ƙasar nan da aka yi bincike, idan aka suka ce kaso na aure cikin 100, 75 ke mutuwa a shekara. A shekara idan an yi aure 100, 75 ke mutuwa. Daga cikin matsalolin akwai mai jahilci. Ya kamata mu je mu nemi ilimin addininmu. Aure ibada ne, shi ma yana buƙatar ka samu ilimi game da shi. Sannan daga cikin abubuwan da ake samu na amfani na halartar majalisan malamai na karatu, zaka ji wani ilimin ka san shi, ka manta da shi, amma za a tunatar da kai. Shi yasa Allah ya ce ka tunatar, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar, tunatarwa tana amfanin masu imani. Lokacin da kake zuwa makaranta ko majalisan karatu na malamai, malamai za su rinka tunatar da kai waɗansu abubuwan sun kwanta ma sun ka manta su. Kenan wannan yana daga cikin amfani. Daga cikin amfanin akwai samun girmamawa na mala'iku da suke maka. Annabi alaihi salatu wasallam ya gani cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Wanda duk ya kama hanya zai na neman ilimi, za ya je makaranta ko majalisan malamai na karatu, to wannan hanyar da ya ɗauka, ya ɗauki hanyar aljanna ke. Saboda ita ce hanyar da za ta sauƙaƙa mai ya san alherin da za ka yi kashe aljanna, ya san alherin sharrin da za a yi shi wuta. To sai annabi ya gai alaihi salatu wasallam yake cewa wa innal mala'ikata latad'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yaqulu. Mala'iku suna kwantar da hikahikansu ga ɗalibin ilimi, wato ga mai neman ilimi. Ka hito zaka je darasi ne ko zaka je makaranta ne, kana neman ilimi, mala'ikai za su kwantar da waɗannan fikafikin nasu saboda yadda da girmamawa ga abin da ɗalibin ilimin da yake nema. Shi yasa malamai suka tambayi junansu a nan, a yaushe ne mala'iku suke saukar da waɗannan fikafikan nasu? Waɗansu malamai suka ce ma'anar wannan shine, idan ka hito zaka je neman ilimi sai ka ci karo da mala'ika, to zai tsaya ya kwantar da hikahikan shi saboda girmamar da kai. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi a lahira ne, Allah zai tattaro waɗanda suke masu neman ilimi, mala'iku su shinhiɗar da hikahikansu su rinka taka su sai sun shiga gidan aljanna. Irin yadda kaga a nan duniya in shugaban ƙasa ya zo a kowanne tafi ɗin da ake shinhiɗa mai jako, to saboda girmamawa za a rinka yi ma ɗalibai da masu neman ilimi haka a gobe tashin kiyama. Wanda wannan duk yana zaburar da kai a matsayinka na musulmi, ka ka sa addinin. Haka yana daga cikin amfani wanda ake samu a wajen halartar majalisan ilimi na malamai. A wajen malamai in kana halarta zaka samu gyaran kurakuranka. Wani abu kuskure ne kana ta yi baka sani ba, ko a sallah, ko a aqida, ko a tauhidi, ko a zamantakewa, ko a kasuwanci, ko a zakka, ko a hajji, ko a wani ɓangare na rayuwa. Kana nan A majalisi sai kaga malam ya ɗauko matsalar yana bayanin. Kyauta ruwa daga Allah. Sai ka ji malam ya yi maka hushin baki, sai ka ji ka samu wani ƙarin ilimin da da baka zo wannan wurin ba za ka same shi. Wannan yana daga cikin amfanin da ake samu a wajen halartar majalisai na ilimin malamai. Sannan daga cikin fa'idodin da ake samu na halartar majalisan malamai akwai samun alaka da mutanen kirki. Suhbatul akhyar, zama da mutanen kirki yana da amfani mai dimbin yawa. Yanzu ta yiwu za ga akwai mutanen da a makaranta kuka san juna ko a majalisar ilimi kuka san juna, amma sanadiyar wannan kun samu ɗan uwantaka da kusancin da waɗansu ɗan uwanka ma ba su da ita a wajenka. Saboda me? Aƙida ta haɗa ku, ilimi ya haɗa ku, neman karatu ya haɗa ku. Annabi alaihi salatu wassalam kuma yana kwaɗaitar da mu wajen zamantakewa da abuta da mutanen kirki. Yake cewa la tusahib illa mu'mina. A hirɗinka kar ka yadda kai abuta da mutumin da ba mutumin kirki ba. Mutumin kirki shine wanda ke ɗora ka kan hanya ta daidai, shine wanda in ya kuskuren ka zai gyara ma, shine wanda zai ga in baka yi daidai ba zai ma nasiha, shine wanda ke kwadaitar da kai wajen alheri. Ana darasi ya ce ma wani zo mu yi darasi, ka yi kwana biyu baka zo bai ce wani me yasa ka bar zuwa, bari in rinka biyo ma in biyo da kai. Wannan yana daga cikin alheran da kake samu wajen zamantakewa da waɗannan bayan Allah na gari. Wannan amfani ne wanda ake samu cikin halarta na majalisan malamai. Sannan kuma daga cikin amfanin da ake samu a wajen halartar majalisan malamai akwai samun shiriya da tuba. Za ka samu wani ba musulmi ba ne, amma zai biyo ya ji ana darasi sai ya ɗan tsaya ya saurara. A cikin wannan sauraron kawai sai Allah ya kimtsa mai shiriya a zuciyar shi. Akwai wanda ɗan bid'a ne, yana kan bid'a ne. Wani malamin sunna na darasi sai ya ce bari ya ɗan zauna. Daga nan jirgin sunna sai ya ɗebe shi, shi ma ya tafi kenan, ya zama to Ahlus sunna. Akwai wanda Ahlus sunnan ne, mutumin kirki ne, amma yana da wani sako da zunubi da yake. Yana zuwa ya zauna majalisi sai ya ji an ɗauko zancen wannan zunubin da yake. Shi yasa wani lokaci mutane suna tsammani wanda ba su sani ba, sukan yi tsammanin kamar na kewaya ya ɗan yi ma malam bayanin rayuwar kai. Ba haka ba ne. Za ga wani lokaci kana zuwa sai ga an sha wata aya, malam na fara fassara sai ka ji an duro ma kamar da kai ne yake. To wannan amfani ne da a makaranta ake samu shi, a majalisin ilimi ake samu shi. Idan mutumin kirki kake, in Allah ya nuhe ka da alheri, lokacin da ka zo majalisin nan ka ji malamai na bayani kan kurakuranka da zunubanka da laihinka, sai kai nadama, sai ka tuba ka gyara, ka ci gaba kenan. Dan duk wanda yake dagewa kan laifi bai bari, wanda yana kan babban hatsari. Shi yasa Allah ya gai game da masu imani a suratu Ali Imran, ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba su dagewa su ci gaba da aikata sabo da kuskuren da suke yi bayan suna sanar da cewa Allah baya son wannan abu. Da haka daga cikin amfanin halartar majalisan malamai akwai wannan. Sannan akwai rayar da zuciya. Idan kuka lura, ɗan adam abu biyu ne, akwai gangar jiki, akwai ruhi. Waɗannan ababe guda biyu su ne ke haɗuwa a nan duniya sai ka san mutum mai tahiya. Ga ruhi wanda shi ne rai, ga gangar jiki. Waɗannan guda biyu kowanne daga cikinsu yana buƙatar abinci, yana buƙatar abin sha, yana buƙatar kulawa. Gangar jikinka dole ka ci abinci, ka ci abin sha don ka rayu. In ka je kana ɗan fama da 'yar cuta, ka ruga ka zo likita ka samu magani. Ka samu ka sai maganin da zai warkar da kai da izinin Allah. Sannan kana buƙatar ka samu makwanciya mai kyau saboda wannan jikin naka ya huta. Kana buƙatar ka samu abun hawa, kana buƙatar ka sai tufa masu kyau. Wannan duk zaka muna kula da wannan ai. To wannan duk waɗannan da na gai, jikinka ne kawai kake rayarwa. Amma ya rage ruhi. Shi ma ruhin nan yana buƙatar abinci, yana buƙatar abun sha. Ruhin nan ba abin da zai rayar da shi ya zama mai abinci da abun sha sai wahayi. In muka ce wahayi shine mai Alƙur'ani da hadisan Annabi alaihi salatu wassalam. Suke gyara ɗan adam sama da komai. Shi yasa Saboda yadda Qur'ani yake rayar da rayuka, Allah ya ce ma annabi wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Haka muka saukar maka da wani ruhi daga cikin lamarin, wato Qur'ani. Allah ya kira shi ruhi saboda yana rayar da zukata. Ma kunta tadri mal kitabu wala al iman. A can da kamin saukan Qur'ani, kai manzo Allah alaihi salatu wassalam baka da ilimi game da wani littafi daga cikin littattafai. Sannan baka da masaniya game da abin da ya shahi dalla-dallar bayanin imani, saboda lokacin wahayi bai saukar maka ba. Ashe kaga kana buƙatar abin da zai rayar da ranka, ya rayar da ruhinka, wanda shine wahayi. To idan aka wayi gari kana kula da gangar jikin kawai, ka ci, ka sha, ka sa tuha masu kyau, ka hawa abun hawa mai kyau, ka kwanta wurin da ya dace ka kwanta mai kyau, amma ruhinka bai ga samun abinci na ƙur'ani da sunna, to yanzu dabba ta ɗara ka. Me yasa dabba ta ɗara ka? Saboda ababe guda biyu. Ita dabba Allah bai ba ta hankali irin naka, kai ko kana da shi amma bai unhwane ka ba. To da dabbar da ba ta da hankalin ne kwata-kwata, da kai da kana da shi baka unhwana da shi ba, da kai da ta ɗara wani, ta ɗara mutum. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, dabba ta ɗara mutum a wannan babin saboda ita gobe kiyama ba a yi mata hisabin shiga huta da aljanna. Shi kuma mutum akwai wannan akan shi. Ai wannan ne sirrin da ya sa kuka ga Allah ya gayi cewa game da kahire ce in hum illa kal an'am. Su din nawa kamar dabbobi suke. Sai ce kai balhum adall, sun yi dabbobi bata. Saboda me? Rayar da gangar jikin kawai suke. In ga kahiri ba abin da ya shayi sai duniya. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun. Ba ruwansu da lahira, duniya kawai suka damu da ita. Ya za su yi su kirkiro satellite, ya za su yi su kirkiro jirgin sama, ya za a yi technology ta ci gaba, ya za a yi su mallaki duniya, ya za a yi su kirkiro nukiliya, da abun shi ya sha musu kai. Shi ya sai Allah ya ce inhum illa kal an'ami, su din kamar dabbobi ne. Saboda dabbobi ma aikin su kenan, ci da sha a kwana a tashi. Sai Allah ya ce ke balhum adall. Saboda me suka yi dabbobi bata? Saboda me suka yi lalacewa? Saboda su hisabi na nan na jiran su na aje huta ko aljanna. Dabbobi kun babu wannan akan su. Shi yasa ai su da kansu bayan sun shiga wuta za su tabbatar da cewa hankalin su bai amfani su ba. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Su ce sun sai su ce da mun kasance kunnuwan nan namu na ji mai unwani wanda zai amfane mu je mu yi aiki, ko da mun kasance muna da hankali, hankali mai amfani, da mu kasance cikin yan wuta ba. Da haka kada ka zamanto cikin irin waɗannan mutane wanda rayuwar duniya suka damu da ginawa, gangar jikin kawai suke ginawa banda ruhi. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da yake bayani game da yanayin ɗan adam, ya ba da wani labari yake cewa a cikin jikin ɗan adam ya ce akwai wata tsokar da idan ta gyaru jiki duka ya gyaru, in ta lalace jiki duka ya lalace. Sai ce ita ce zuciya. Saboda me? Zuciya ita ce babban motar ɗin ɗan adam. In kaga mutum ya lalace, zuciya ce ta lalace. In kaga mutum ya gyaru, zuciya ce ta gyaru. Gwargwadon nagartar zuciyarka, gwargwadon nagartarka ta zahiri. Shi yasa a lahira da Allah ya tashi bayanin tsira sai ya ce waɗanda za su tsira su ne masu lahiyayyar zuciya. Yawma la yanfa'u malun wala banun. Kiyama rana ce wadda dukiya ba ta amfani, yaya ba su amfani, illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah da lahiyayyar zuciya. Mice ce lahiyayyar zuciya? Ita ce zuciyar take cike da imani, cike da jin tsoron Allah, cike da tauhidi, ba shirka ciki, ba bid'a ciki, ana ƙoƙarin wanke ta daga duk abin da Allah baya so. To ba abin da zai wanke ta ya gyara ta kuma sai wahayi. Me wahayin? Qur'ani da sunna. Shi yasa duk mutumin da kaga ya nisanci Qur'ani to ya gama halaka. Duk mutumin da kaga ya kaurace ma hadisa Annabi alaihi salatu wassalam da karatuttukan malamai, to.
To wannan mutunan rayayye ne a zahiri, matacce a batini. Saboda zuciyarka tana buƙatar ka tsalkake ta daga shirka, daga bid'a, daga ƙyashi, daga hasada, daga ƙeta. Ba abinda zai warkar da ita daga wannan sai dai Alkur'ani da sunna. Dan zuciya tana rashin lahiya. Yadda ka san mutum in yana ciwon kai zai zo likita ya rubuta mai magani. In yana ciwon gilbi akwai magunguna, in yana ciwon hanta, in yana da ulcer, in yana da ulcer, in yana da cututtuka diabetes da sauransu, zai je a rubuta mai magani. To haka zuciya tana rashin lahiya. Ai wannan ne yasa Allah ya gai game da munafikai yake cewa fi qulubihim marad. Cikin zukatansu akwai cuta, akwai rashin lahiya. Me yasa suke da cuta da rashin lahiya? Saboda ba su sanya Qur'ani da hadisai suka wanke zukatan nasu. In ana wa'azi bai amfanin su. Ba sa halartar karatuttuka. Da haka idan kana so zuciyarka ta gyaru, to dole sai ka rinka zuwa gurin malamai. Ka ɗauki ilimi, ka rinka halartar darussa, ka amfana. Yadda ka ba da lokacin neman abinci, ko kake da lokacin sauraron labaru, ko karanta jarida, ko zaman shan shayi, ka samun ma addini ka lokaci. Dole sai da wannan. Sannan abu na biyu, bayan mahimmancin halartar majalisan malamai da falalar da ke cikin wannan, in an samu ilimin, to aiki zai biyo a baya. A musulunci zama da jahilci musiba ne, kuma ya ka samu ilimin aka ki aiki da shi, shi ma wani bala'in ne. Nabi alaihi salatu wassalam ya gai a hadisi al-Imam Muslim ya ce wal Qur'anu hujjatun laka wa alayka. Qur'ani hujja ce yankakka gare ka, mai kai ka aljanna ko ya kai ka wuta. Zai kai ka aljanna bayan ka karanta in ka yi aiki da shi. Zai kai ka wuta in ka karanta ka take abin da ka karanta. To idan ana magana game da aiki da ilimi, kar ku fahimci cewa wai ana magana ne kan malamai kaɗai. A'a, duk abin da ka ji na Qur'ani, ko da a wa'azi ne, malami ya ja aya ya fassara, ya ce Allah ya ce abu kaza ba kyau, sai ka je ka yi, to ka saba ma ilimin ka kenan. Saboda yanzu ka samu ilimi. Gwargwadon abin da ka sani, to ka je ka yi aiki da shi. Duk abin da ka san ba kyau, in ka je ka aikata, to ka saba ma ilimin ka. Ilimi kuma baya da amfani ga mutum ba aiki da shi. Wanda wannan yana daga cikin matsalolin da ake samu wani lokaci ga musulmai. Mutum ne yana iyakacin ƙoƙarin sauraron wa'azin, amma wa'azin yana gabas, shi kuma yana yamma. Yana iyakacin ƙoƙarin halartar karatuttuka, ko mace ce tana zuwa makaranta kullum, amma tana shuka tsiyar da jahila ma ba ta yi. To amfanin ilimi shine a je a yi aiki da shi. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah, lokacin da ya zo yana neman ilimi, sai ya samu dalilai da suka nuna cewa cin naman mutane haramun. Bukhari sai yake cewa maghtabtu ahadan منذ alimtu anna al-ghibata haramun. Yace tunda na san cewa gulma, yi da mutane, cin naman mutane haram ne, yace ban taba yin haka. Yace kuma ina kyautata zaton in nazo lahira Allah ba zai min hisabi kan na ci naman wani ba. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Abu Abdullah, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, duk hadisin da ya je ya koyo makaranta sai ya aiki da shi. Duka. In dai hadisi ne wanda umurni ne ciki, to sai ya kwatanta aiki da shi. In hadisi ne da ke hana wani abu, to sai ya ƙoƙarin barin wannan abu. In hadisi ne wanda ke ce ai imani da wani abu, to zai imani da shi. Wata rana sai ya je a makaranta ya ɗauko hadisi a gurin malamai, aka ce Annabi alaihi salatu wassalam ya hudda ƙaho, bayan ya hudda ƙaho ya cire dinari ya baiwa wanzamin da ya mai ƙaho. Imam Ahmad na barin gurin, shi ma sai ya je ya nemi mai ƙaho. Ya ce a zo a yi mishi ƙaho. Lahiya za a yi ma ƙaho? Ya ce na karanta hadisi Annabi ya yi ƙaho, ni ma zan yi. Da haka ya je ya yi ƙaho, shi ma ya cire dinari ya baiwa mai ƙaho ɗin, saboda ta'assiyan bin Nabi, koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. Shi za ku ga Allah ya samu ilimin su albarka. Ilimi lokacin da ake aiki da shi, ake amfani da shi, lokacin zaka ga Allah yana ƙara haɓakar da shi, yana sanya mishi albarka. Amma kada ka zamanto cikin waɗanda aikinsu daban, iliminsu daban. Kuma wannan daga cikin aibukan shi, zaka ɓata ma ‘'yan uwanka ɗaliban ilimi suna. Da an samu malami ya aikata wata ɓanna, sai a ce daman ga su, ai aikin malamai kenan, shi wa kaɗai ne.
Ce a daman aikin malamai kenan. Shekaran jiya ma ba nan wani yayi kaza ba. Malaman nan ba mu san su ba ne. Waye janyo? Kai da an malamin da baka aiki da abin da ka karanta ba. Haka idan kana Ahlus sunna, in ka je kai wata bargaza, shikenan ta dalilin ka sai a ce ai dukkan su haka suke. To da haka dole sai ya zamanto abin da kake karantawa ɗin nan kai ƙoƙari kai aiki da shi. Yin aiki da shi ɗin nan yana buƙatar dagewa. Saboda rai in ba an saba mai da abu ba bai zahin karɓan shi. Yana buƙatar ka daure, ka jure, kai tai, sai a waye gari za ga waɗannan abubuwan da ake so ka bari ka saba da barin su, wanda ake so ka aikata za ka samu ka rinka aikata su. Allah madaukakin sarki ya ga ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wayanda suke ƙoƙari a cikin sha'aninmu to za mu shiryar da su zuwa ga hanyar. Abu na ƙarshe, ka rinka yawaita addu'a da roƙon Allah ya sa ka dace cikin lamurranka. In kana neman ilimi, ka roƙi Allah ya sa ka dace cikin ilimin nan, ya sauwaƙa ma fahimta, ya sauwaƙa ma aiki da shi. Haka sauran lamurranka duka na rayuwa. Kuma ka roƙi Allah ya tabbatar da kai. Dan musulmi baya wadatuwa, dan adam baya wadatuwa daga roƙon Allah madaukakin sarki. Shi yasa kuke gani suratul Fatiha ta kasu ne gida biyu. So 17 muke karanta ta kullum a ini, aƙalla ko baka nafila. So 17 za ka karanta ta. To rabin ta yabon Allah ne, rabin ta addu'a ne. Saboda me? Saboda kana da buƙatar addu'a. Shi yasa Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kana ga kace Allah kai kadai muke bauta ma, kuma gurin ka kadai muke neman taimako. Ashe ka kana neman taimakon me? Taimakon Allah. Nabi alaihi salatu wassalam akan shiriya, kamar yadda Imam Tirmidhi ya rawaito, yana addu'a yana cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya Ubangiji mai jujjuya zukata, ka tabbatar min da tawar zuciyar akan addininka har mutuwa ta zo ta same ni. Idan kana buƙatar a cikin zuwa karatukan da kake ka rinka addu'a, Allah ya sa ka dage, ka rinka yi ko da yaushe, kada ka yanke. Sannan kana buƙatar ka rinka addu'ar Allah ya baka fahimta da abin da ake karantarwa ka gane. Kana buƙatar ka rinka addu'a Allah ya sauwaƙe maka yin aiki da abin da kake karantawa ne. Ina ganin ne ya kamata ku tsaya saboda yanayin lokaci. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya saka malam da alkhairi, kuma a addu'an mata gabata ko? Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi malam. Mun dai sha karatu. Abin da ya rage aiki da ma abin da malam ya karantar da mu. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya karantar da mu. Kuma wannan majalisi kamar da malam ya ce, majalisi ne na karantar da ɗalibai. To irin wannan majalisin ne ya kamata mu riƙa mayar da hankali da su, domin su ne abin da ke raya ruhukanmu. Amma da mu yi sakaci kuma kaga shedan sai ya samu wurin shiga. Allah ya kare mu daga sharrin shedan. Addu'a ta gabata ga malam, sai mu ce subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.